To kamar yadda muka ambata a satin da ya wuce, akwai waɗansu mutane guda tara, waɗansu miyagu cikin mutanen Annabi Salihu. Aikinsu ɓarna, aikinsu ɓarna, aikinsu ɓarna. To yi suka je suka zauna suka yi miti, suka ce fa abin da ya kamata a kashe Salihu, a haɗa shi da iyalansa a kashe shi, in ba haka ba abubuwa ba za su yi ba. To a sunnar Allah kuma duk lokacin da kaga ɗaukan mataki akan gaskiya na tsananta, to kuma gaskiyar abin da ke daɗa fito da ita kenan.
Na'am.
Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu, suka ce taqasamu billahi, ay tahalafu, lanubayyitannahu wa ahlihi, ay lanaqtulannahu wa ahlihi.
Na'am.
Suka ce kowa ya zo ya sa hannu a yi rantsuwa. A yi rantsuwa. Da a haɗu a je a kashe Salihu da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyi, sannan sai mu ce ma waliyansa wadda za su bi jininsa, ma shahidna mahalika ahli, ai ba mu halarci mutuwar iyalinsa ba. Abubuwan da suka faru ba ma gani. Kawai kwatsam sai muka ji labarin Annabi Salihu ya mutu, an kashe shi. Eh, irinsu ne da ga har shinkafa da su kawo.
Na'am. Allahu Akbar.
Lanubayyitannahu wa ahlihi, mu kashe shi da iyalansa. Summa lanaqulanna liwaliyi, sai mu gaya ma waliyinsa wadda zai bi jininsa, ma shahidina mahalika ahlihi, mu ba mu san abin da ya faru da dan uwansa ba, kwatsam sai muka ji labari. Wa inna lasadiqun, kuma gaskiya ne abin da muka. Wa makaru makaran wa makarna makara. Allah ce sun shirya makirci mai muni. Allah ce sai muka tarwatsa wannan makircinsu. Wa hum la yash'urun. Allah ce ba su ankara ba. Fatilka buyutuhum kawiyatun bima zalamu. Allah ce ganin gidajen su empty.
Allahu Akbar.
An yi waƙa waƙa da su, an halakar da su saboda zaluncin su.
Allah. Allah.
To matakin farko sai suka ce aje a kashe raƙumar Salihun tukunna. Eh, a kashe raƙumar. Raƙuma, an ce raƙumar Allah. Kai tun da aka ce raƙumar Allah, ka san taɓa ta ai ba wasa.
Na'am. Allah.
Eh, raƙumar Allah. To Allah sai ya ce anan fa aqarun naqa wa atau an amri rabbihim.
وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fatawalla anhu.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fa aqarun naqa. Allah ce sai suka soke raƙumar Annabi Salih. Sun kashe ta, sun kashe ta. Shine fanadau sahibahum fata'aqa fa'aqara.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Allah ya ce suka kira shi ƙiyinsu. E, shi dama aikinsa irin wannan kashe-kashen. Fata'aqa fa'aqara, ya ɗauki mashi ko abin suka ko tsara, ya je ya caki raƙumar Annabi Salihu. Lokacin da ya taso shine idin ba'asa ashqaha, lokacin da ya zaburo, fakala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiya. Annabi Salihu ya ce musu a'a, a'a, ku kiyayi raƙumar Allah, Da mashayarta, wajen shan ruwanta. Fakadzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata shi, suka kashe ta. Aka soki raƙuma, raƙuma ta yi katari, ta yi katari, ta yi katari, ta yanki jiki ta faɗi. Raƙuma ta mutu, ta mutu. Fa'akarun naqa, suka soke raƙumar. Wa'atau an amri rabbihim, suka yi girman kai ma umarnin Ubangiji. Wa qalu, suka ce, ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana. Duk abin da kace zai same mu in ba mu yi imani ba, duk abin da kake cewa zai same mu in mun taɓa raƙumar, to muna jira mu ga. Ba ya ce musu wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim ba, a wani gu azabu yawmin azim ba? Suka ce fa'atina bima ta'iduna, duk abin da zai faru ya faru. Suka ce mun kashe ta. In kunta minal mursalin, in dai kana daga cikin manzanni.
Allah.
To ina jin a Suratu Hud ne sai Allah ya ce ya ba su notice kwana 3.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد
Shikenan. Fa aka ruha, Allah ya ce suka kashe ta, suka soke ta. Faqala, Allah ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ya ce ku je ku ji daɗi, wanda bai karasa iskancinsa bai karasa, wanda bai karasa kafircinsa bai karasa. Allah ya ce saura kwana 3. Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce kuma alkawari ne da ba ƙarya a cikinsa. Kwana 3, saura muku kwana 3, saura kwana 3. Sun kashe raƙuma, Allah ya ce to saura kwana 3. Duk wanda akwai abin da ya rage na jin daɗin duniya, Allah ya ce je ya karasa. Wanda yake da wani abu zai yi a duniya, Allah ya ce je. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana 3. Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce alkawari ne da ba ƙarya cikin sa. Allah ya ce fa akadhathumur rajfatu, sai girgizan kasa ta afko musu. Asalin abin da ya faru tsawa ne. Fa akadhatil ladina zalamu sayhatu, tsawa aka ma Samudawa. Shine wa minhum man akadhathu sayhatu, da aka yi tsawon duka alƙaryar kawai sai ta ɗauka rigagagagagaga. Tsawon waɗansu malamai suka ce sai da zuciyar kowa ta yanke daga jikinsa ta faɗa ƙoƙon cikinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Allah ya ce fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga su sun waye gari a cikin gidajensu a gurfane duk su mutu. Daga alifun zuwa ya'un aka ɗauke su A to Z gaba ɗayansu. Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza.
Allah.
Allah ya ce ka sake jin ɗuriyan wani a cikinsu. Shine a Suratu Shamsi Allah ya ce fakadzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
ودمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها لا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka kashe raƙumar, fadamdama alaihim rabbuhum, Ubangiji sai yayi nika a kansu. Ai fadamdama kan ba sai an fassara maka ba.
Na'am.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, saboda zunubansu, fasawaha, kuma ya daidaita ta a kansu.
Allahu akbar.
Wala yakhafu uqbaha. Allah ya ce kuma Allah bai tsoron me zai biyo baya.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, bai tsoron me zai biyo baya.
Allahu akbar.
Mahaifinka ya mutu, ya mutu. Hakuri ya zama dole. Ko akwai abin da zai biyo baya? Abin da zai biyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala yakhafu uqbaha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah buwaye.
Allah ya ce fatawalla an Annabi Salihu sai ya juya kai ga barin mutane. Duka sun mutu, duka sun mutu, gagawar waki. Kenan sai ya juya.
Wa qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laqad ablaqtukum risalata rabbi, na isar muku da aikin Ubangiji na. Allah yana wasa da wani ne? Ya ce ku bari, ku bari. Ya ce ku bari, ku bari. Allah bai wasa da kowa. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Ba wasa a maganan Allah. Ko mala'ika Jibril Allah baya wasa da shi. In ya ce ka bari kawai ka bari. In ya ce ki bari kawai ki bari. Laqad ablaqtukum risalata rabbi, na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ba ku son masu nasiha, ba ku so a gaya muku gaskiya. Wannan shine kissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam da Samudawa. Mun ji yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta kaya tsakanin shi da mutanensa da hukuncin da Allah ya yi. Mun ji Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da mutanensa da kuma hukuncin da Allah ya yi. Mun ji Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, salon da'awar duka salo ɗaya suka zo da shi. To har mu ƙarasa waɗannan kisoshi haka da ku je su. Abu na farko da ake taɓa ɗan adam da shi shine kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan shine lamba ɗaya. To duk manzon da aka aiko zuwa ga mutanensa, abu na farko da yake fara kiransu zuwa gare shi shine su kaɗaita Allah da bauta. Ta kowace fiska, kaɗaita Allah da bauta. Ka kiyayi haƙƙin Allah, ka juyar da shi ga kanka ko ka juyar da shi zuwa ga wani Allah. To duk wannan artabun da muka karanta an yi da waɗannan al'ummomi, an yi ne da su akan su kaɗaita Allah da bauta. Kuma duk wanda zai samu kansa akan shirka ko akan bid'a, ai abun tausayi.
Sosai ma sosai.
Ai abin tausayi ne. Mun karanta a tafsirin Suratul Gashiya, amilatun nasiba. Bid'a ga shegin wahala a cikin. In dai mutum ɗan bid'a ne, dole ka gan shi a gajiye, dole ka gan shi a galabaice.
Allahu akbar.
Dole ka gan shi a galabaice. Haka ne.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace. To sai mu kwana.